Nan ya buɗa, ya buɗa, ya ɗaga, ya ɗaga. Sai ce Allah ya ce na'am, wa yanzu ina ina ne? Sai Allah ya ce mishi, mala'ika, yanzu na taimake ka, amma yanzu ka ci kilomita 3. Sai mala'ika ya ce, Allah, na tuba, Allah ka maida ni inda nake. Allah ya ce, ƙarya kake yi, me zai kai ka karambani ka tambayi abin da ba matsayinka ba? Wajen ya koma, Allah ya ɗauko wani tauraro ya ce, kaga wannan tauraron, da ita zan tunga maka azaba har duniya ta tashi, gobe ba ka sake karambani ba. Shi yasa malamai suke cewa, kaga ka zo wucewa nan, kaga wannan abin da kaga Allah ya sa a nan, to ka bar shi, kar ka taɓa. Allah ya san sirrin da ya sa ya bar abin shi. Amma an kai karambani ka ce za ka taɓa, to taɓa. Ai da yawa taɓawa yakan tono tabo. Sai mala'ikan nan ba Allah ya sauko tauraro, duk fuffuken nan Allah ya ƙona shi. Sai ana mashi azaba, ana mashi azaba. Mala'ikan nan ya gaya wa annabi, ya ce, ka ji abin da na yi ma Allah? Sai annabi ya ce, an gama. Annabi na tafiya, sai ya waiga baya, sai bai ga Jibrilu ba. Ya ga Jibrilu a can gefe. Sai manzo Allah ya ce, dan uwa, ga san tun daga Makka, Madina, Kudus muna tare, amma sai a nan za mu rabu. Sai ce, ya Rasulullahi, yau na gane matsayinka ya fi nawa, ci gaba da tafiya. Wa ma minna illa lahu maqamun. Sai manzo Allah ya ce, Jibrilu, yanzu nan za ka jira ni? Ya ce, ka gani yadda ne hakan nan, ko waige ko motsi ko gaba ko baya ba zan ƙara ba, sai ka je ka dawo. Shi kuma misali, Jibrilu na nan, annabi yana can. Sai annabi ya ce, Jibrilu? Ya ce, na'am, na ji zan tafi, ko kana da sako in gaya ma Allah? Kaga nan akwai karatu. Wanda ya kawo ma annabi sako daga Allah, yau shi ma an ce ya kawo sako. Shi ma yake kawo Qur'ani so 100,000. In kaga annabi na haka, an ce in annabi na sallah sai kaga annabi na haka, to annabi na sha'awan Allah ya turo Jibrilu. Ko kuma in annabi ya kwana biyu bai ga Jibrilu ba, sai ya dinga haka, wato ya ji kewan Jibrilu kenan. To bai haka kuwa so biyu, in dai yayi ya dawo, yayi ya dawo, Jibrilu ko zai zo, domin duk abin da zai damu annabi Allah baya so. Ba sai Jibrilu sai Jibrilu ya ce wa manzon Allah, shi kenan, yau ka rama ba babanka maganan da ya yi mu. Sai ce, waye babana? Ya ce Ibrahimu. Lokacin da za a sa Annabi Ibrahim a wuta, Allah ya ce, kulla ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ba haka aka yi ba? To wannan wutan da za a sa Jibrilu, ai da za a sa Ibrahimu, sai mala'ika Jibrilu ya zo. Sai ce, ya Jibrilu, a ya ce ya Ibrahimu, ya ce shekara ɗaya ana hura wutan nan, ni na kana da wani taimako da kake so maka? Annabi Ibrahim ya ce, a gurinka? Ya ce ba na so. Sai ce, gani da mala'ikan duwatsu, in ka yadda yanzu nan zan sa shi ya ɗauko duwatsu a kashe wutan nan. Ya ce ba na so. Ya ce, gani da mala'ikan iska, zai ɗauki wutan nan a kai shi bayan gari. Annabi Ibrahim ya ce ba na so. Ya ce, gani da mala'ikan ruwa, zai saki ruwa yanzu wannan abin duka ya mutu. Annabi ya ce ba na so. Sai Jibrilu ya ce mashi, an ce kaza ba ka so, an ce kaza ba ka so, an ce kaza ba ka so. Sai mala'ika Jibrilu ya tambaya, sai Annabi Ibrahim ya tambaye Jibrilu ya ce, wai Jibrilu, ka zo ka ce za ka taimake ni, na yarda. Ni na ce maka ina neman taimakonka? Jibrilu ya ce, amma kai masoyina ne. Sai ya ce, Allah ya gaya maka ya manta da ni? Ya ce a'a. Ya ce, to ka bar ni da Ubangiji na kawai.
Amma tun.